Wato akwai wani bidiyo da na gan shi da safen nan ya tada min da hankali. Wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah da kuke ganin shi a screen, za ku ga an rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin alhinin sanar da ku Allah ya yi wa yayana Abba Kwarai rasuwa yau. Allah muna addu'ar Allah ya ji kansa. Yanzu wannan mutumi idan ka bi comment, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mu ɗauki darasi game da mutuwan wannan mutumin. Wallahi duk wanda ka san yana da haƙƙi a wuyanka, ka yi ƙoƙari ka warware kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Wallahi abin da na ga ana faɗa a comment akan sa baya da kyau. Bari in karanta muku wasu shashi na comment ɗin ku gani. Ga wani ana ce mishi, ba ma sai na faɗi sunan ba, ya ce wallahi ina gani zai shiga wuta ba zan yafe masa ba, saboda ban san adadin irin masifar da wannan mutumin ya saka ni ba, don haka babu dalilin da zai sa na yafe masa. Kuma su ma sauran 'yan uwan nasa azzalumai, muna nan Allah zai kama su. Inna lillahi. Ka duba comment ɗin ba, mutuwa yayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo wucewa da gawa, sai aka faɗi alkhairi akan ta, ya ce wajabat. Aka faɗi sharri akan wata da aka zo wucewa da ita karo na biyu, sai ya ce wajabat. Sahabbai sai suka tambayi manzo Allah, menene yasa karo na farko da aka wuce da gawa aka ce wajabat? Sai ce an faɗi alheri akan ta ne, sai na ce wuta alheri, aljanna ta wajaba gare ta. Ɗayan kuma da aka faɗi sharri akan ta, sai Allah ya ce wuta ta wajaba akan wannan ran. To shi yasa kaga mu kiyaye da abin da zai zama haƙƙin mutane ne. Allah muke roƙo ya ba mu dama, duk haƙƙin da ka sani mu suna da su a wuyan mu, ya Allah ka ba mu daman warware shi kafin mu mutu. Wani ya ce wallahi da iko yake, wannan kuma ta ce wallahi Allah da iko yake fa. Shikenan an samu duniyar, amma ko shekara bai da cur da ita ce ko shekara bai yi da bai ko shekara cur bai yi da samun duniyar ba, sai gashi ana nema masa taimako, bai da lafiya, na magani da sauransu. Ya gani ita ma dai alamu na nuna an cuce ta. Sai wani ya ce anti ki yafe masa. Sai ta ce ai in ka ga na yafe to haƙƙin mu aka biya mu, amma wallahi ko ni kaɗai ne na yi saura ba zan yafe mashi ba. Ka duba fa gani jama'a. To jama'a, idan kuna tunanin kamar mutane irin na da ne, wai tunanin cewa in ka cuci mutum in ka mutu za a tausaya a yafe maka, da yanzu ba a wannan. Ina tabbatar maka wallahi ba a yi. A da ne misali in ka mutu sai ka ga mutum ya ce ya yafe, tausayi da ɗan, amma yanzu babu wannan. Kawai abinda kawai ya rage maka shine kamar yadda Annabi ya faɗa. Annabi ya ce kar ɗayan ku ya zo lahira ɗauke da akuya a wuyansa na sata, ya zo yana cewa ya Rasulullahi ka taimake ni. Annabi ya ce ranan ba zan iya amfana maka komai ba. Annabi ya ce ku warware haƙƙin da kuka san na mutane a nan kafin ku tafi can. Sannan ka duba cikin hadisi, Annabi ya ce ɗan wuta ba zai je wuta ba sai ya biya haƙƙin mutane a wuyansa. Ɗan aljanna ba zai je aljanna ba sai ya biya haƙƙin mutane a wuyansa. Kenan ko da kai aikin da zai kai ka aljanna, wannan yana iya zama maka cikas. Wato haƙƙoƙin mutane na iya zama maka cikas na shiga aljanna. Kuma ka duba ko mutuwar shahada mutum ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya mutuwar shahada, wallahi bai shiga aljanna sai ya biya haƙƙin da ake bansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku duba wannan al'amari. Wallahi abubuwan da nake gani a social media in kwanakin nan sukan tayar min da hankali kuma yakan ban mamaki matuƙa. Yanzu ka duba wata shi ma, ka duba ka ga shi ma. Gashi ne ya ce wallahi don kuwa sun zalunce mu. Wannan shi ma ya ce wallahi sun zalunce mu. Kullum in ne musu addu'a akan haƙƙina, wallahi bana yin, ban yafe ba. Kullum naka musu addu'a akan haƙƙina, ce ban yafe ba. Wannan fa comment ne fa a ƙarƙashin sanar da rasuwansa. Wani ya ce duniya kenan ta ruɗa su, sun saka mutane cikin bala'i da masifa, wasu auren su ya mutu, wasu sun gudu, wasu suna gidan yari, wasu sun mutu. Yau gashi kai ma ka tafi, Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a, ni har yanzu ban san me mutumin nan yayi ba. Wallahi kawai comment nake gani ga yanan ko ta ko ina. Kaga wani wata tace to na ga kamar bai sayar da komai profile ɗin shi ba. To ga dai shi nan dai a taƙaice. To jama'a, wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, duniyan nan da kake ganin ta shi wallahi ba tabbata bace. Shi yasa addu'anka kullum ka ringa addu'a kar Allah ya sa ka mutu da haƙƙin kowa. Kuma mu addu'an mu kenan ko da yaushe. Ya Allah, duk wanda yake da wani haƙƙi akan mu, ya Ubangiji, ta bashi ne, ta wani al'amari ne, Ubangiji ta'ala muke roƙo Allah ka ba mu daman biya.
Domin akwai hatsari. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a cikin hadisi da yake nuna hatsarin mutum ya mutu da haƙƙin wani a wuyansa, musamman ma na zalunci. Shi yasa kaga shaidar duniya ita ce shaidar lahira. A halinka da kake ganin kana, mutane suna riƙe da shi, kuma wallahi shaidar da suka baya ita ce shaida a lahira. Mutane suka faɗi sharri a kanka, wallahi ka shiga uku. Kar ka yadda kai abin da mutane za su yi Allah wadai. Yi ƙoƙari ka zauna da kowa lafiya. Yi ƙoƙari ka zauna da Ubangijinka lafiya, ka gyara alaƙa ka da Allah, ka gyara alaƙa ka da mutane. So amma a ce mutane za su iya buɗe baki a ce kaso 90 cikin 100 abin da za su faɗa kanka sharri ne. To yanzu me makomanka? Tun duniya fa an fara gane ina ne makomanka. So wallahi dole mu kama karatun ta natsu, mu kiyaye, kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya mana sabati. Allah ta'ala ya mana sabati, ya mana tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kwanakin baya, in ba ku manta ba, muka ba da sanarwa game da wato wani project da muke so mu fara, masu bibiyan mu ƙarƙashin wannan foundation namu na Asrul Islam Da'awa Foundation, wanda gini ne na makaranta muke so mu yi shi mai hawa ɗaya da kuma wajen kwana, wanda muke so mu mai da shi kamar bodi haka na haddan Qur'ani, wanda za a dinga yin shi shekara ɗaya a haddace Alƙur'ani. So ina ji mun ba da sanarwa a wannan kafan kwanakin baya, kuma alhamdulillah akwai wanda sun babba da gudunmawa domin fara gudanar da wannan aiki. Na farko dai zan fara gabatar da addu'a zuwa ga mutane da dama da suka ba da gudunmawa domin a yi wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala nake roƙo ya mayar muku da abin da kuka bayar na dukiya domin a gudanar da wannan aiki. Ubangiji Allah muke roƙo ya sa ya zama sanadiyya ce ta shigan ku aljanna. Sai dai hanzari ba gudu ba, wasu za su ji mu shiru kwana biyu game da shi wannan aiki, kuma ga azumi na karato mu. So kun ga ɗaya daga cikin abin da ya ɗan dakatar da mu game da shi wannan aiki shine plan na gini. Wannan plan zane ne na wato ainihin gini, wanda suke gini sun san yadda yake. To kuma sannan mutane sun yi ƙoƙari gaskiya. To kasantuwar ƙoƙarin da mutane suka yi ya sa muka ga cewa tunda mu ba mu taɓa wani project mai kaman wannan ba, ba mu taɓa ba. To sai aka ce ai dole ba za a zo a fara gini ba sai an yi zane. Zanen nan ita kanta, in ba dan Allah ya taimake mu ba, wajen 500,000 ake yin ta. Akwai wani ɗan uwa bawan Allah, Sheikh Pen Abdul, shi ya yi mana wannan zanen. Sheikh Pen Abdul, Abu Jabir kenan, shi ya mana wannan zanen na gini. So kun ga zanen ya ɗauki lokaci kafin a gama. So alhamdulillah sai muka samu muka fitar da shi wannan zane kamar yadda kuke ganin sa. Sai dai wallahi abin da mutane suke bayarwa fa yayi kaɗan, da ma wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne. To lura da cewa tunda abin zai ɗauki lokaci kafin a gama zane, sai muka dinga amfani da kuɗaɗen da mutane suka bayar aka dinga siyan blocks da siminti a aji. Abin da aka ɗan samu sai a sai blocks da siminti kafin shi wannan ɗin ya fito. To yanzu gashi yanzu wannan ɗin ya fito. To kaga yanzu babban damuwan mu, sai kuma wata matsala ta sake biyowa baya. Na farko sai aka zo aka buƙaci za a yi digging na guri. Akwai wani bawan Allah da ya so ya ɗauki nauyin digging ɗin, sai abin bai yiwu ba. Sai muka tuntuɓi wani, sai ya ce insha Allahu ta'ala zai bayar da wani kaso da za a yi wannan aikin. To an zo an fara wannan, Allah ya saka mashi wannan bawan Allah da alkhairi da ya ba da wannan wani kaso, wanda shi ma da aka zo sai aka fara maganan takaddun wajen na gwamnati. Inda in ka sai fili to kana buƙata kuma ka sake yin wani takarda da ake cewa KAFDA. Akwai NAFDAC, akwai KAFDA. To KAFDA yana yankin Nasarawa ne. Wanda shi kuma wannan zai taimake ka ne wajen samun tsaro akan filin, tunda akwai mutanen da suke zuwa su yi kaka gida a fili. Wannan ya matukan tsorata mu gaskiya. To yanzu wannan shine babban matsalar mu, kuma ga azumi ya tunkaro. To masu bibiyan mu, to da wane za mu ji yanzu?
To bari mu ɗan in takaita jawabi na. Wannan shine da plan ɗinmu na ginin mu gaba ɗaya. Gashi nan kuna ganin sa, makarantar kenan. Mun gan shi a cikin plan. So yanzu ga azumi ya tunkaro. Aikin nan yanzu babban damuwan mu ma shine yanzu ya za a yi mu samar da takarda ta gwamnati wanda gwamnati za ta ba, tunda in ka fara ma gini za a zo a rubuta maka jan fenti. Dole sai ka je ka yi rijista da wannan KAFDA. Sai muka tambaya nawa za a yi wannan aikin, sai aka ce ₦350,000. Kaga batun magana yanzu ma a fara aiki, za mu iya farawa, but amma wannan ɗin yana da muhimmanci saboda kuma wuri ne da ake da ɗan barazanan satan filaye. Wasu za ka ga kawai sun zo inda baka fara gini ba, tunda mun riga mun yi borehole wajen nan. Yanzu kawai aiki za a fara. An sai blocks, an sai siminti, yanzu abin da ya rage a sai yashi, a sai dutse, tunda kaga shi wani al'amari ne da in ka siya da wuri za a iya zuwa mutane su zo su yi wasa da shi ko su kwashe. Sai muka jinkirta wannan. To yanzu akwai buƙatan yashi, akwai buƙatan dutse, duka wannan akwai buƙatan su, wanda za a zo a fara wannan foundation ɗin da su. To kuma shi kanshi wannan yashin da dutse yana neman kuɗi wajen 400,000 ko zuwa sama, wajen kusan 400,000. To kuma ga takarda da za mu zo mu yi ta, kuma suna ma shirin ƙara kuɗi kwanan nan, kamar yadda shi wakilinsu ya faɗa min, wanda za a yi takardar ya zamanto filinka ya samu kariya, gwamnati ta san da shi, ko da gwamnati ma ta biyo da aiki ta wajen, misali tana so ta buƙaci, dole sai ta biya ka misali, ba fata ake ba, amma sai ta biya ka amma wani abu ya taso. To a taƙaice kuma ga azumi ya zo, kuma sai muka buƙaci cewa tunda azumi ya zo muna da ayyuka kamar haka: ciyar da marayu, gajiyayyu, sannan abubuwa da suka sami commitment na tafsiranmu, wanda duk shekara muka yi budget kamar na 2 miliyan, miliyan 2 ko kuma sama da haka, ko mun samu. To wannan shekaran ma muna son, tunda abin ya ƙara yawa, mutane tun yanzu su iyayen marayu tun yanzu sun fara tuntuɓa na. Kuma wannan da'awar da kuke ganin ta ba wai ita kaɗai take, har da'awa, har wasu da'awa ma suka nemi taimako ƙarƙashin wannan da'awa, domin akwai wasu Ibo da suka nemi taimako kwanan nan, muka ɗan nema musu taimako game da yadda za su gudanar da da'awansu a yankin Inyamurai. Sukan kira mu lokaci bayan lokaci, abin da muke da shi mu taimaka, in ba mu da shi mu nemi wanda za su taimaka musu. To da'awar ma ba ma ita kanta ba, har wa'inda suke wannan suna suke da'awa a gefe tana taimaka musu. To a taƙaice wannan saƙon namu na musamman ne zuwa ga 'yan social media masu taimakawa, don Allah ku yi ƙoƙari ku ci gaba da taimakawa. Za mu buɗe wannan, mun yi shawarar cewa za mu buɗe wannan aikin, duk wanda yake da ikon cewa zai iya ɗaukan wani ɓangare na wannan aikin, ƙofa a buɗe yake. But amma yanzu muna so za mu buɗe asusun azumi ne, taimakon marayu, ciyar da marayu da muke, mukan sai shinkafa mu raba. Sannan kuma akwai ayyuka na tafsiri, akwai buƙatan abubuwa da yawa yanzu da za mu siya, hatta waya muna buƙatan ƙarin waya saboda ɗaukar live na tafsiri da muke yi, saboda wayar da muke amfani da ita ta tsufa, ta tsufa, kuna ganin ta. To yanzu akwai buƙatan taimako akan wannan. Sannan bayan haka akwai abubuwa na shan mai, shan mai a mota a je wajen tafsiri a dawo. Sannan bayan wannan kuma akwai masu mana aiki, masu ɗaukan mana karatuka, 'yan media da sauransu. Duk wayannan ana buƙatan kyautatawa. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. To akwai buƙata kamar yadda aka saba da shekara, wannan karan muna so mai budgeting kamar 3 million zuwa 4 million ko 5 in ya kai ma, wanda Allah ya sa yake da wannan kuɗin zai iya bada gudunmawansa. To saboda haka muna son mu fara gidauniya na Ramadana insha Allah ta'ala daga wannan satin. Kuma wannan bidiyon da Allah ya wanda Allah ya sa ya karo da ita, muna buƙata ya taimaka ya bada gudunmawa. In kana da dama za ka yi duka biyun, ka taimaka wannan ɓangaren, ka yi na Ramadan ɗin ka yi. In kuma ɗaya ne Allah ya baka dama, Allah ya karɓa maka. Zan ba da account number ga duk wanda yake buƙata insha Allah ta'ala na shi wannan foundation ɗin. Ga account number ɗin. Account number na wannan foundation ga wanda yake so ya ci gaba da taimakawa domin ci gaba da ayyukan da'awa, ta ba daga project ɗin makaranta har kuma abin da ya shafi azumi da ya taso yanzu, shine zai iya bada gudunmawar shi ta wannan account ɗin 000 9899393, 000 guda uku kenan, 9899393, 000 8999393. Sunan bankin shine Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sannan sunan bankin shine Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp 09031692424 ta WhatsApp, kai magana ta WhatsApp, in Allah ya da za mu amsa.
Allah Ta'ala ya samu dace, Allah ya bada ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.